والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka a masallacin tunawa da kawu Iliya, Allah ya ji kansa da rahama. A wannan yammaci na ranar Talata, 5 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗu a wannan littafi, a wannan masallaci mai albarka, don karanta littafin Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitab al-aziz, littafin da Abdulazim Badawi ya wallafa. Muna nan a cikin kitabu sala. Wannan ne darasi na nawa? Wannan shine darasinmu na 35 a cikin wannan littafi mai albarka. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: هل تشهد النساء الجماعة؟ Mawallafin littafin ya zo gabar da take cewa, shin mata za su iya halartar sallar jam'i? Malam ya ce, ya juzu linnisa'il khuruju ila masjid, ya halatta ga mata su fita zuwa ga masallaci, wa shuhudul jama'a, kuma su halarci sallar jam'i, bi sharti an yatajannabna ma yuthiru shahwa, da sharɗin su nisanci abin da yake motsa sha'awa, ma'ana kasi ado, kada su fitar da tsiraici. Wannan shine sharaɗi. Kada su yi ado, kada su sa turare, sannan kuma kada su sa tufafin da zai matse su a ringa ganin sassan jikinsu, ma'ana a ringa ganin tudun gabanta ko bayanta ko wani abu makamancin haka. To idan aka kiyaye wannan, to mata za su iya zuwa masallaci sallar jami'i. Wa yad'u ila alfitnati min az-zinati wat-tibi, su bar duk abin da yake kira zuwa ga fitina na daga ado da kuma turare, kar mata su yi wannan. Da haka za su iya fita, amma da wannan sharadin. An Ibn Umar radiyallahu anhu, an Ibn Umar an radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: la tamna'u nisa'akum al-masajid wa buyutuhunna khairul lahun. Idan mun kalli wannan hadisin, yana cikin Sunan Abi Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa daga hadisin Abdullahi dan Umar cewa la tamna'u nisa'akumul masajid, kada ku hana matanku zuwa masallatai. Mana ka hana mata zuwa masallaci, mata ma suna zuwa masallaci. Wa buyutuhunna khairul lahunna, amma gidajensu ko ɗakunansu su suka fi alkhairi a gare su. Da mace ta sallah a masallaci da ta a gida, to yi a gida ya fi a masallaci. Shi kuma namiji yi a masallaci in dai ba nafila ba ce ya fi yi a gida. Wannan su ne ƙa'idoji na addinin musulunci. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: ayyuma imra'atin asabat bukhuran fala tashhadna ma'ana al-isha al-akhira. Ma'ana duk macen da manzo Allah sallama yake cewa duk wata mace da ta shafa turare ko ta shafi turare, ko nan turaren na hayaki ne ko turare ne na ruwa ko na mai ko na madara, in dai mace ta san ta sa turaren da za ta yi kanshi, to kada ta halarci masallaci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ta wato halarci sallar isha'i ta ƙarshe. Masallaci isha'i ta ƙarshe ce sallar da za mu yi nan gaba. Ma'ana dai kar ta zo masallaci ta sha turare, ta yi kwalliya, tana ƙanshi, to kar ta zo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud. Wa anhu, an dai karbo daga Abu Huraira, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tamna'u ima Allahi masajid Allah, Kada ku hana mata bayin Allah zuwa masallaci ɗakin Allah. Walakin la yakhrujna, sai dai matan nan su fita, wa hunna tafilat, mana su fita ba su yi kwalliya ba, ba kwalliya ba turare, ba ado ba kwalliya ba turare, haka za su fita. Kamar yadda hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud. To wannan su ne sharaɗin zuwan mace masallaci: ba kwalliya, ba shafa turare, ba yin dukkan wani abu da zai haifar da fitina. Kuma tare da haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna ta yi sallar a gidanta ko a ɗakinta ya fita zo masallaci ta yi. Wannan fa ana magana ne akan sallar jami'i, ba sallar tahajjudi ba. Wanda kaga a wannan zamanin inda za a kalli fitinar da ake ciki yanzu, kamata ya mata a haramta musu zuwa sallar, hana su zuwa sallar tahajjudi. Kamata ya hana su, saboda wannan sallar tahajjudin a waɗansu guraren ana samun fitina. A nan saurayi da budurwa suke haɗuwa suke yin sallar tsaya suna hira, wayansu ma hasi waɗansu abubuwan da ba su dace ba. Kuma sallar tahajjudin nan mustahabbi ce, ba wajibi ba ce. Ma'ana in kai za ka samu lada, in baka yi ba zunubi. Amma akan wannan kuma sai a zo a saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan ba daidai ba ne. Da a ƙyale yan mata suna zuwa wannan tahajjudin suna yin abubuwan da ba daidai ba, gwanda a hana su zuwa kwata-kwata. Tun daga shi ki fita da ado, ki fita da turare, ki fita da abin da zai ja hankalin maza, an ce haramun ne. To balle ma waɗansu zuwa suke keɓe wasu abubuwan ma ba na faɗa ba ne. Wayansu alfasha suke zuwa siya wannan lokacin. Nan ana tahajjudi, ita kuma ta tafi ita da saurayinta akan mustahabbi. To haka wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. A tashe su a cikin gida su raka'a biyu, su raka'a uku, su raka'a biyar, su raka'a bakwai, su yi addu'a, wannan yafi. Matukar akwai wannan fitinar da ake tunani. Allah ta'ala shirya da mu. Buyutuhunna khairul lahunna, ɗakunan su yafi alkhairi a gare su wajen yin sallah ɗin. Malam ya ce almar'atu wa in jaza laha al-khuruju ila al-masjid, ita mace ko da ya halatta ta je masallaci don yin sallar jam'i, illa anna salataha fi baitiha afdal, sai dai yin sallar ta a cikin gidanta shine yafi. A cikin gidan nata ma a ɗakin ta yafi. An Ummi Humaydin Sa'idiyya annaha ja'at ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama faqalat, mahaifiyar Humaydin Sa'idi, wato Ummi Humaydin Sa'idiyya, ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce ya Rasulallah, ta ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, inni uhibbu salata ma'ak. Ta ce ya ma'aikin Allah, ni ina son ringa sallah a tare da kai, ma'ana a masallacinka, ya zama kana jam'i, ni ma ina cikin masallacin. Faqala sallallahu alaihi wasallam qad alimtu annaki tuhibbina salata ma'i. Yace wallahi na san kina son ki ringa sallah tare da ni, amma sai ce wa salatuki fi baitiki, sallarki a cikin ɗakinki khairul laki min salatiki fi hujratiki. Wannan ki sallah a ɗakin ki yafi ki fito cikin gidanki ki. Muna gane ha? Sannan wa salatuki fi hujratiki khairul laki min salatiki fi darik. Sallaki a cikin gidanki, muna gane ha? Ga ɗaki, kamar ka ce sallaki a ɗaki ta fi ki yi ta a falo. Sannan ki yi ta a falo ya fi ki yi ta a cikin tsakar gida. Wa salatuki fi dariki, sallarki ku a cikin gidanki khairul laki min salatiki fi masjidi qaumiki. Ki sallah a cikin gidanki ya fi ki je masallacin mutanenki, masallacin unguwarku ki je ki. Misali a ce mace a nan unguwar take tana da ɗaki ciki da falo, to ce sallar ta a ƙuryar ɗaki ya fi lada ta fito falo. Ta yi a cikin falo ya fi lada ta fito tsakar gida. Ta yi a tsakar gida ya fi lada akan ta zo masallaci. Sannan sai ce mata wa salatuki fi masjidi qaumiki, ki sallah a masallacin unguwarku inda jama'ar ku suke sallah, khairul laki min salatiki fi masjidi, ya fi ki bar unguwarku ki sallah ko har masallaci na ki ce zaki sallah. Ka do falalar sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ta yi a unguwarsu ita mace ya fita je can. Me yasa? Ita kullum mace so ake a restricting ta, a hana ta yawo Dan mace ƙyale ta ta yawo ba ta dama ne ta yi abin da bai kamata ba, sai wacce Allah ta'ala ya shiryar. Shi sa zaka duk wata tafiya mai nisa, duk wata mai tafiya mai nisa wacce za ta samu kwana ko kwanaki, za ga an ce to mace ba za ta yi ba sai tana da muharrami. Ka taba jin an sa namiji haka? A'a. Hatta aikin hajji mace sai dai ta tafi da muharraminta ko kuma da jama'a amintacciya, sannan za ta je aikin hajji. Amma namiji shi kaɗai zai iya zuwa a buga mai biza kawai ya tafiyarsa, saboda namiji na da control a kansa, amma mace ba ta control a kanta. Shi sa duk inda mace take sai kaga akwai mai kulawa da ita. Amma namiji ya sha rayuwa a ƙarƙashin gada, ya sha rayuwa a kan titi, ya sha rayuwa a garin da ba nasa ba, ya sha rayuwa a duk inda ya kamata ya rayu. Amma mace dole sai da mai kulawa a ganta. Shi sa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne tsayayyu masu controlling mata. Saboda me? Saboda dama can a halitta ma Allah ya bambanta mace, ya bambanta namiji akan mace. Walaysa dhakaru kal untha. Sannan abu na biyu, namiji shine yake ciyar da dukiyarsa ga mace. Ita mace za ga asali mahaifinta ya ɗauki nauyinta, shine asali. Daga baya mijinta ya ɗauki nauyinta, daga baya mijinta ɗanta ya ɗauki nauyinta. To ko mutuwa aka yi sai an samu inda za a kai ta don ya zanto cewa ta gudanar da rayuwarta. To da haka amma kar mu ɗauki harkar zuwa masallaci harka ce da za a ba wa mata ‘yanci cewa lalle su je masallaci, inda fitina a hana su zuwa. Amma in ba fitina ka hana su. Saboda me? Saboda shi Bilal da Abdullahi dan Umar ya faɗi wannan hadisin sai ya ce wallahi la namna'ahunna, ya ce wallahi sai mun hana su zuwa. Sai na Umar ya ce ina gaya ma Abdullahi dan Umar ya ce ina ce ma annabi ya ce ka ce za ku hana? Ya zage shi zagi mai muni, ya ce ko ba zan ƙare ma magana ba. Bal ma wasu malamai na cewa har Abdullahi dan Umar ya mutu baya masa magana saboda kawai wannan itiradin da yawa sunna, saboda wannan abin da yawa sunna. Amma sai ga sunna ta zama abun wasa. Yanzu sai ga sunna ta zama abun wasa. Wannan aƙidar da kake gani ba ta wasa ba ce, aƙida ce da ake rayuwa a kanta a mutu a kanta. Duk wanda zai soki sunna babu kai babu shi. Magabata suna da tsanantawa akan yan bid'a. Amma kaga zamani ya zo har ma Ahlus sunna suna ganin burgewa ne ma a gansu suna shiri da yan bid'a. Ga nan an rungumi juna, nan an yi kaza da juna, nan an yi kaza da juna. Yana ruguji kai kana gina abin da manzala sallallahu ya zo da shi, shi kuma yana rusawa. Amma tare da wannan baka jin komai game da shi, kana rungumarsa. Shi sa Abdullahi ibn Mughaffal ya ga wani dan uwansa yana dalle da tsakuwa, sai ce kai annabi ya hana, ita ba ta kama abin farauta, abin da take sai dai ta fasa ido ko ta fasa ƙeya. Da ya sake zagayawa sai ga wannan bawan Allah yana dalle, sai ya ce to ba zan kare ma magana ba, ina ce ma annabi ya hana kuma kana sake yi. Haka sahabbai suke. Amma sai ga yanzu ma yanzu wani wayewa ne, wani wayewa ne a ce kana da sassauci ga yan bid'a. Shi sa wannan abin ya ɗauko wani ƙalubale kwanan nan. Za ku ga ana magana carbi, wannan ce carbi bid'a ne, wannan ce carbi ba bid'a ba ne. Eh, idan da za a tambaye ka a ce carbi bid'a ne, abin da za ka ce, ka ce eh kuma a'a. Eh bid'a ne kuma eh ba bid'a ba ne. Ya aka ansa ta zama haka? Saboda su kansu masu buga misali sai su buga misali da loudspeaker, cewa ai kana magana da loudspeaker don isar da sako, ita loudspeaker ba addini ba ne. Kaga wannan gaskiya ne. To da haka shi ma carbi ana amfani da shi ne a matsayin abin kirge. To kaga shi ma ta wannan fuskar carbi ba bid'a ba ne. Amma ta fuskar da waɗansu suna ganin cewa riƙe carbi addini ne, kai shi carbin ma suna gani addini ne, har ma yana da wata falala. To kaga wannan a nan wannan ɓangaren carbi ya zama bid'a. Har shi ne za ga Malam Isa Ali Pantami ya yi ƙalubale cewa duk wanda yake ganin carbi bid'a ne ya zo su tattauna. To amma na ga dai Dr. Idris Abdulaziz ya ce ya amsa masa su haɗu a Kibla FM. Baffa Hotoro ya amsa masa cewa shi zai je masallacinsa. Kuma Malam Idris Abdulaziz ni ya burge ni. Burgewa shi ne ƙalubale ne kuma ya amsa.
Kuma sannan ya faɗi dalilansa. Wani dalili ne? Ya ce shi Malam Isa Ali Pantami yana yin wannan ne don takara da yake so yi, shi sa yake sassautawa don ya samu ƙuri'un 'yan bida'a. To kaga in wannan shine dalili, Malam Isa Ali Pantami abin da za mu yi masa ai tunatarwa za mu yi masa. Allah ya ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah ya ce shi yake bayar da mulki ga wanda ya ga dama, ya karɓe daga wanda ya ga dama. Ba sai ka sassauta wa 'yan bid'a zaka samu ba. Kyakkyawan misali, 'yan Rufa'i a Kaduna, tare da yawan arna da ake da shi, ya ce shi muslim muslim zai yi, da ya muslim muslim bai yi nasara ba? Ya yi nasara saboda Allah ne ke bayarwa. Wannan gwamnatin ta yanzu da take gallaza mutane, take jefa mutane a bala'i, lokacin da ta zo za ta yi takara mai ta ce muslim muslim, ta yi nasara ko ba ta yi ba? Ta yi nasara wajen samun mulki. Saboda mai Allah shi yake bayarwa akan ka'idar qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. To kaga ai shi Malam Isa Ali Pantami shi ya kamata ya fi sanin wannan, cewa ba sai na sauka daga kan manhajina ba, ba sai na banna wata farkin na je ina goyon bayan wasu ba. Malam Idris Abdulaziz ya mai kalubalen cewa ba za ka taɓa ganin yana ƙalubale ga 'yan bid'a ba. A garin nan akwai masu cewa su Allah ne. Ka taɓa jin ya musu raddi? Haka Malam Idris ya ce. Akwai masu cewa sai Allah ne, akwai masu cewa Salatul Fati dai take da Qur'ani su 6,000, akwai wanda suka ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya. Muna gane irin wa'annan bai kamata a ce ka sassauta musu ba. Kuma yanzu mutumin da ya haddace Alqur'ani, ya karatun boko, ya kai professor, ya yi mulki, ya samu kuɗi, to me kuma yake nema a duniya da har sai ya sauka daga kan matsayinsa? Ba abin da yake nema. Ni ina ganin in har haka ne to kuskure ne. A tsaya akan aƙida aka faɗi gaskiya. Carbi ko su Ibn Taymiyyah da ake magana sun hana ɗauke shi a matsayin addini ko a ɗauke shi abin ado a ɗaura a hannu a rataya a wuya a waye ta wannan siga duk ya zama bid'a. In dai ka mai da carbi addini to bid'a ne. Amma ka ce a wannan daidai yake da calculator wayata, daidai yake da calculator da zan siyo agogo a kasuwa, daidai yake da zan yi kaza, to wannan kayan lissafi ne. Amma dai ka sani ko ka lissafa da wannan baka kai wanda ya lissafa da hannu ba, saboda hadisi cikin Sunan Abi Dawud, manzo Allah sallama yana lissafawa ne da dan yatsansa na dama. Kuma fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi sa in dai da gaske ne manufa ce ta siyasa, wallahi rungumar dan bid'a ko sassauta masa ko neman yin sulhu da shi, wallahi ba zai bari a zaɓe ka ba. In kaga kayi mulkin nan Allah ne ya baka, amma ba za su taɓa yadda su zaɓe ka ba. In kana sassautawa nan suna ganewa su ce wani fa sassauta yake idan mu zaɓe shi, to mun ƙi yadda. Ko mutanen da suka ce da a zaɓi ɗan izala gwanda a zaɓi Kirista, haka mai gidansu ya faɗa, ya ce da a zaɓi ɗan izala, ɗan izala a zaɓe gwanda a zaɓi Kirista. Da Allah bai faɗa ba? To ya ce da a zaɓe ka gwanda Kirista, to kana tunanin yanzu zai yadda a zaɓe ka ba gwanda a zaɓi Kirista ba? Kuma haka sharrin dimokuraɗiyya yake. Duk wanda suka lasa mai dimokuraɗiyyar nan, saboda ita siyasa harka ce kawai ta sace-sace da ebe-ebe. To duk wanda ya saba da wannan ya ji daɗi wannan abin, to zai wahala ya yadda ya kare addini ya bar wannan roman, zai wahala yadda. Kuma ni ina ganin duk mutumin da Allah ya bawa Alƙur'ani, in har yana jin cewa Allah akwai abin da bai bashi ba, to akwai matsala. Shi yasa kullum nake tunatar da mutane da hadisai guda biyu. Hadisi na farko, manzo Allah sallama ya ce wallahi mal faqru aksha alaikum. Manzo Allah ya ce wallahi ba talauci nake jiye muku tsoro ba. Yace abin da nake jiye muku tsoro shine a shimfiɗa muku duniya, ku ringa gasa kamar yadda aka shimfiɗa wa waɗanda suka zo kafin ku, ku ringa gasa wajen tara ta kamar yadda suke gasa wajen tara ta, sannan ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. To da harkar mulki, harkar duniya sai an ba hankali. Shi yasa ingantaccen hadisi manzo Allah sallama yake cewa kaga kuraye guda biyu a sake su a cikin garken tumakai, barnar da za su ba su kai barnar mutumin da yake da san ɗaukaka ko san mulki ba a cikin addini. San ɗaukaka ko san mulki a cikin addini, in dai mutum yana da wannan ɗabi'ar, to barnar da zai yi Ku wato kuraye guda biyu mayunwata a sa su a cikin garkan tumaki ko awaki, to barnar da zai yi ta fita su, wallahi ta fita su. Da haka dole mu ji tsoron Allah. Kuma ni abin da nake kalubalanta, kamata yi idan mutum ya shiga gwamnati, ko da kamar masallacin nan ne a matsayin santa ta da'awa, ya kamata a samar a ce wannan shiga ta gwamnati gashi nan na yi wa sunna, na yi wa addini na. Amma da yawa daga cikin wanda suke shiga, ba abin da mutum yake samowa sai abin da zai ci ya sha ya tara ya ajiye. Kuma daga shiga kai wa addini aiki, ko ka shiga kaɗan taimaki gwamnati don a samu nasara, daga nan sai a zarce da son mulki da son duniya. Sai ga wanda bai kamata ya ci kuɗin haram ya tara ba ya ci. To kaga ya kamata mu kiyaye wannan. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu kiyaye. Yanzu wata kwanakin baya wata rigima da ake, kana yin magana akan Malam Isa Ali Pantami, in an taɓa baka waɗansu kuɗi ta hanyarsa, sai a je a faste tela, ce shi ma an bashi 200, shi ma an bashi 300. Malam, kai da hadisi yana cewa ka yi sadaka hannunka na hagu bai san abin da hannun dama ya bayar ba, amma a ajiye tela ana sabawa a sako ta a social media. Yanzu Allah, wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Duk yadda za ka yi ka shiga cikin gwamnati, to kar ka ƙetare matsayinka na malami, kar ka ƙetare matsayinka na mai addini. Saboda in ka suke yan siyasan nan suka ga wallanka a bayan idan ka, za su je su ringa faɗa cewa ai kayi kaza, ai kayi kaza. Saboda kai ai shigo musu kai, ba sa son irin ka. Da haka dole in ka shiga cikin su, in kana so kai kima kai mutunci, shine ka wakilci addini. Amma in ka shiga harkoki irin nasu, to daga nan sun samu damar da za su ringa gaya wa addini magana. To da gaskiya ya kamata mu kiyaye. In dai wannan zargin da aka yi gaskiya ne, to lalle malam ya kamata ya gyara. Lalle ya kamata ya gyara. Duk abin da zai taba addinin mutum, duk abin da zai taba mutuncin mutum, to mutum ya kamata ya nisance shi. Allah ta'ala shi da mu. Adabul mashi ila masjid, ladubban tafiya zuwa masallaci. An Abi Qatada ta qala bainama nahnu nusalli ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam id sami'a jalabata rijalin. Abu Qatada yake cewa bainama nahnu nusalli ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani lokaci muna sallah, muna cikin sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, id sami'a jalabata rijalin, sai manzon Allah ya ce wani sautin mutane, ma'ana ƙaran mutane, sautin su ya daga. Falamma salla qala, yayin da manzon sallama ya gama sallah sai ya ce ma sha'anukum, me sha'anunku? Qalu ista'jalna ila sala, ya ce suka ce mun yi gaggawa ne zuwa ga sallah, ma'ana wajen gudu da tahowa, sun ga an fara sallah su taho da gudu. Manzo Allah ya ce fala taf'alu, kada ku aikata, ma'ana kada ku ringa aikata haka. Idza ataytumus salata, idan za ku zo gurin sallah, fa alaikum bis sakina, ina umarta ku da nutsuwa, a natsa za ka taho. Manzo Allah ya ce fama adraktum fasallu, duk abin da kuka samu ya rage a cikin sallah to sai ku sallace shi. Wama fatakum, duk abin da ya kuma wuce muku an yi baku, fa atimmu, sai ku cika. Ka zo ka tara an yi raka'a biyu, mai raka'a huɗu ce, kaga me ya kamata ka yi? Sai ka samu wannan raka'a biyun. Idan ka samu wannan raka'a biyun, sauran biyun kuma sai ka ciko. Ina fatan mun gane. Hadisin Bukhari da Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala idza sami'tum al-iqamata famshu ila salati wa alaykum bis-sakinati wal waqara. Manzo Allah sallama ya ce idan kun ji an yi iqama za a ta da sallah, to ku tafi zuwa masallaci a hankali a natsi. Ina umarta ku da tafiya a hankali a natsi. Wala tusri'u, kada ku yi gaggawa. Fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, duk abin da kuka samu ku sallata, abin da kuma ya wuce muku to sai ku ciko shi. Shi ma wannan hadisin Bukhari ne da Muslim. Ba a zuwa masallaci da gudu dan kaga za a yi ruku'u ko za ka feto da gudu, ba a yi. Saba ma Allah ne, saba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A natsa zaka dawo, duk abin da ka samu ya ishe ka. Wa an Ka'ab ibn Ujra anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza tawadda ahadukum fa ahsana wudu'a thumma kharaja 'amidan ila al-masjid Fala yushabbikanna baina asabi'ihi fa innahu fi salatin. Manzo Allah sallallahu yake cewa da hadisin Ka'ab ibn Ujra, manzo Allah ya ce idan ɗayan ku yayi alwala ya kyautata alwalarsa, mai ma'ana yayi ta yadda manzon Allah ya koyar, sannan ya fito zuwa ga masallaci, ya fito yana mai nufatar masallaci, to kada ya ringa saka yan hannunsa yana kalkal ɗin nan, kada ya wannan. Me yasa? Saboda yana cikin sallah ne. Daga lokacin da ka fito da gida kana cikin sallah ne. Wannan hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi ne kuma ingantacce. Ma yaqulu idza kharaja min baiti, abin da mutum zai faɗa in zaka je masallaci, ka zo zaka fita da gidanka, akwai addu'ar da ake, ba kawai san kamo kafa zaka yi kawai ka fito ba. A'a, akwai addu'a da zaka yi kuma zaka samu lada. Ana Anas ibn Malik qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man qala. Anas dan Malik an karbo daga gare shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya ce, ya'ani idza kharaja min baiti, yana nufin zai fita daga gidansa zuwa masallaci ko zai fita daga gidansa zuwa wani guri, in dai mutum ya faɗi wannan addu'a, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu hudita wa kufita wa wuqita wa tanaha anhu shaytan. Idan mutum ya zo zai fita da gida sai karanta wannan addu'a, ya ce bismillah, da sunan Allah mai jin kai mai rahama zan fita da gida, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah shi kadai, wala haula wala quwwata, babu wani dabara ba wani ƙarfi, illa billah, sai a gurin Allah, sai da Allah. In kana so ka zama mai dabara mai ƙarfi to kai riko da Allah, amma in baka riko da Allah ba to baka da wani ƙarfi, baka da wata dabara. Idan mutum ya faɗi wannan, yuqalu lahu, sai mala'iku su ce da shi hudita, an shiryar da kai, wa kufita, an isar ma, wa wuqita, an kare ka, wa tanaha anhu shaytan, sai shaydan ya kauce daga gurin bawa, babu kai ba shaydan, ka fito da sunan Allah. Wannan shine irin azkar zikiri na sunna. Duk inda ka ji ana magana zikiri irin wannan ake, ba kawai ka zo kana rawa kana ihu ba, wai amma dan su rinka faɗa hadisin ƙarya, wai kai ta ambatan Allah, wai har sai an ce ma mahaukaci. Ka ji Qur'ani da kullum yake magana ka zama mai hankali. Muna gane? Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Qur'ani so yake kai hankali. وعن ابن عباس رضي الله عنه أنه رقد عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, lallai shi ya kwanta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa hadisin sai fa wasafa salatahu bil laili, ya siffanta sallar manzon Allah sallama da daddare. Thumma qala, sai ya ce fa adhana al mu'adhdhinu, sai mai kiran sallah ya zo ya kiran sallah. Fa kharaja ila sala, sai manzon Allah ya fita dan sallar asuba. Wa huwa yaqulu, manzon Allah yana cewa Allahumma ja'al fi qalbi Nura wa fi lisani Nura wa ja'al fi sam'i nuran wa ja'al fi basari nuran wa ja'al min khalfi nuran wa ja'al wa min amami nuran wa ja'al min fawqi nuran wa min tahti nuran, Allahumma a'tini nuran. To lokacin da ya ka fito kana tafiya masallaci kuma sai karanta wannan, waccan kuma kayi ta lokacin da ka fito da gida. Ya Ubangiji, Allahumma ja'al fi qalbi nuran, ya Ubangiji ka sanya haske a cikin zuciyata, wa fi lisani nuran, ka sanya haske akan harshe na, waj'al fi sam'i nuran, kunne na ma ka sa haske a ciki ya Allah, waj'al fi basari nuran, ido na ma ka sa haske ya Allah, waj'al min khalfi nuran, bayana ma ka bi shi da haske ya Allah, wa min amami nuran, gabana ma ya Ubangiji ka sanya haske, waj'al min fawqi nuran, sama na ya zama akwai haske, wa min tahti nuran, kuma ƙasa na ma ya zama akwai haske. Allahumma a'tini nuran, ya Ubangiji ka bani haske, haske na shiriya, ma'ana shiriya ta lulluɓe ka gaba ɗaya. Idan shiriya ku ta lulluɓe ka gaba ɗaya ba inda zaka shiga sai ina? Sai aljanna. Shi yasa zaka yan aljanna suna shiga sai su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Muna gane ha? To wannan addu'a ce ta fitowa da gida da kuma addu'ar da ake karantawa yayin da ake tafiya masallaci. To in ka gama tafiya masallaci dai daga ƙarshe za ka je kuma shiga masallaci, to nan ma akwai zikiri. Shine malam ya ce ma yaqulu inda dukulil masjidi, abin da mutum zai faɗa a yayin da zai je zai shiga masallaci. Ma yaqulu inda dukhulil masjidi, abin da musulmi zai faɗa in zai shiga masallaci.
عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا دخل المسجد قال. An karɓo daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai shiga masallaci ga abin da yake faɗa: A'udhu billah wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Manzo Allah yana faɗa wannan addu'ar: a'udhu billahi wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim, kamar yadda yake a cikin Sunan Abi Dawud. Wa an Fatimata binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala al-masjid yaqul. Fatima yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan ya ce ta ruwaito daga wajen mahaifinta, ya ce ta ruwaito da gurin mahaifinta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa ake son kai ma ka karantar da 'ya'yanka. Nan ga manzon sallama yana ba wa 'yarsa karatu, to kai ma bai kamata a ce 'ya'yanka ba sa samun karatu a wajenka ba. Manzon Allah sallama yana son Fatima, ya ce tsokace daga jikinta, shi sa yake son 'ya'yanta Al-Hasan wal Husaini. Muna gane ha? Shi sa san Hassan da Husaini addini ne, san Hassan da Husaini addini ne. Wani lokacin muna yin sakaci mu bawa 'yan Shi'a, ba nasu ba ne, namu ne, tunda su zaɓe suke, ba ruwansu da Alhassan. Husaini ma a cikin 'ya'yan Husaini ma duk zaɓa suke yi, amma mu da Alhassanu da Alhusaini da sauran 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka namu ne. Hassan da Husaini 'ya'ya ne gawa ga Fatima, ko manzon Allah yana son su. Shi sa zaka zai zo yana sallah, sai ya sallah da guda ɗaya, ya ɗauke shi in zai ruku'u ko kaza ya ajiye shi. Wata rana yana sallah ya zo ya hau kan wuyansa, sai da ya daɗe sannan ya ɗago. Duk wannan yana nuna ƙauna, yana son su kuma yana son Fatima. Kaga ita ya ɗauka ya ba Sayyidina Ali, amma kafin ya ba Sayyidina Ali Fatima, ya ba Uthman ɗan Affan mai ‘ya'yansa guda biyu, Ruqayya da Zainab, da Ruqayya da Ummu Kulsum, yes, Ruqayya da Ummu Kulthum. Ya ba shi Ruqayya, ya ba shi Ummu Kulthum, ya ba Aliyu ɗan Abi Talib wa Fatima. Sannan ya je ya auri Aisha a gurin Sayyidina Abubakar, ya auri Hafsa a gurin Umar. Na haka da Abubakar da Umar da Uthman da Ali duka surukansa ne, duka surukansa ne. Balma an ka duba yadda aka yi auren, ai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar su suka ba shawara ya je neman Fatima. Shi kuma Uthman dan Affan shi ya biya sadakin. Sannan sauran su Talha, su Zubair, su waye, su suka zo suka shaida, suka zama shaidu. To kaga aure mai albarka, auren da Ahlus sunna suka daura. Amma su yan Shi'a kullum abin da suke su ne su nuna cewa Ahlus sunna ba sa san Ahlul Bait. Wato ba mutanen da ake rashin adalci irin Ahlus sunna. Ahlus sunna su suka kowa san sahabbai da Ahlul Bait. Ahlus sunna su suke son matan annabi, suke son sahabban annabi, suka son kuma Ahlul Bait na manzan Allah. Ba za ka samu waɗansu akan irin wannan hanyar ba. Ahlus sunna su ne cikakkun wanda suke ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine biyayyarsa. Shi sa Qur'ani ya cika a cikin littafin, a cikin Alƙur'ani ya cika da aiwa manzan Allah da'a, a mai da'a. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum. Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wahdharu wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Haka Allah ya ringa faɗa. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un.
Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tashhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Ka wani gurin ma Allah ya yanke kawai ce kul ga ya musu ya ma'aikin Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, in har kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi manzon Allah. Me yasa Allah ya ce bai ce ku so shi ba, sai ya ce ku bi shi? Saboda bin sa shine san sa. To in kun bi shi kwa, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. In dai kana bin manzon Allah, Allah zai so ku. Bayan wannan wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Muna gane aya ɗaya ce magana su. Na sha janta aya cikin suratul Tauba: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Wannan aya ce kakab Qur'ani ta magana su da Allah ya lissafa abubuwa takwas ɗin can, ya ce in kun fi son su sama da Allah da manzansa da kuma jihadi a hanyarsa. Amma duka ayoyin ca suke cewa a mai da'a. To ba wanda yake koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin Ahlus sunna. Amma yan bid'a sai su ringa tuhumar Ahlus sunna wai da ba sa son annabi. Ba sa, saboda me? Saboda su Ahlus sunna suna gudanar da ƙaunar su ne kamar yadda Allah ya faɗa, kamar yadda Allah sallama ya faɗa, su ba sa ƙetare nasi. Su kuma yan bid'a a kawai wani abu nasu za su ƙirƙiro, wani abun mahauka ne sai a ƙirƙiro shi. Kuma su za su iya gaya manzon Allah magana kai tsaye ta cin mutunci. Abdul Inyas ta yi ko manzon Allah ne zai hana su bin Ibrahim Inyas sai su take shi, ko ba ka yi faɗa ba? Wanda a sanadiyar haka ya kasa zama a garin nan har yanzu. Akwai wani ɗan waƙa, mawaƙi ne dama, wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. To wannan mawaƙin fa faɗa ya ce ko annabi ya hana su maulidi sai sun yi. Da Allah wannan bare ni ba ne. A cikin su aka samu mutumin da ya ce salatul fatihi ta fi salatin da manzon Allah ya zo da shi. Ya fito fili ya faɗi wannan magana, kuma suka rubuta a cikin littafin su cewa salatul fatihi ta fi alƙur'ani. Dan Allah duk wannan bare ni ne ga annabi ba? Amma sai su zo su tumu Ahlus sunna, su ringa cewa wai Ahlus sunna ne ba sa son annabi. Wallahi in kana son cikakkun masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka samu Ahlus sunna, su ne masoya annabi, masoya sahabbai, masoya matan annabi, masoya Ahlul Bait. Bayan su ba wani. Da yawan su makiya ne fa ga annabi. Yanzu yan Shi'a cin zarafin wato sahabban annabi a gurin su gani suke addini ne, gani suke addini ne. To da haka Ahlus sunna ne cikakkun masu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma ga su nan ga yadda suke. Amma kullum sai su ringa ce mana, kuma sai su ce muna kafurta su, su kuma sai su ce ba ma san annabi. Duk wanda ya ce ba ka san annabi ya kafurta ka ko bai kafurta ka ba? Ya kafurta ka. Allah ta'ala ya shirya da mu. To a wannan hadisi na Fatima ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance idan dakhala almasjid yaqul, in zai shiga masallaci sai ya ce bismillah wassalamu ala rasulillah allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. In dai zai shiga masallaci abin da yake faɗa kenan. Kaga in ka tashi sai ka ce a'udhu billahi azim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytanir rajim, min ash-shaytanir rajim. Sai ka ce bismillah wassalamu ala rasulillah allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. In zaka fita ka ce a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Sai kuma ka ce bismillah wassalamu ala rasulillahi allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab fadlik. To kaga idan zaka shiga masallaci rahama kake roko, in zaka fito daga masallaci kuma falala kake roko, saboda dan adam yana buƙatar rahama, yana buƙatar falala, dan falala ita ce arziki. Ka je kasuwa ka samu riba, ka je wane ne ka samu riba, ka je ina ne ka samu riba, kuma halali. Duk dukiyar da zaka samu in ba ta halali ba ne ba ta da amfani. Wani malami ya wani misali dan ya nuna ma kaskancin haramun.
Ya ce miliyan 500 ta haram gwanda 500 ta halal. Ta yadda za gane al'umma mu ta lalace, wani ce kai malam. Kuma wannan faɗan ya fito fili ya faɗa ne. Kuma wallahi miliyan dubu ɗari naira 500 ta halali ta fi miliyan 500 na haramun. Menene hujja? Miliyan 500 na haramun da ka ci, in ka je lahira sai ka biya ta da dukkan aikin da kai a duniya. Duk aikin da kai, sallah, azumi, zakka, sai an ɗebo daga ladanka an zo an biya wannan 500 ɗin ta haramun. Amma wannan 500 ɗin ta halali, neman da kai mata halali ne, da ka ci ma kuma haram, wannan neman da kai lada ne, da ka ci ma kuma lada ne. Lala za a yi hana. Matsalar shine mu yanzu mun gamsu kawai ɗan adam mun gamu da azzaluman shugabanni barayi tun daga 1999 suke sace kuɗin Najeriya, na local government sata, na state sata, na federal sata. Banda ƙasar tana da arziki, ya ringa suka ringa sata, suka ringa sata, har aka zo 2015 aka ci gaba da sata, kuma ana ƙirƙiro waɗansu policy da zai karya ƙasar. Daga ƙarshe ƙasar ta koma cin bashi. Wannan halin da kuke ciki, ake ciki, ƙasar nan tana rayuwa ne a bashi. Kuma da gaske ne da suke magana cewa dalilai suna nuna cewa sai an janye subsidy, an sai da man fetur yadda yake. Wannan ba wanda yake inkarin wannan. Amma tambaya, su me suka daina yi? In dai da gaske so ake a gyara ƙasar, shi sa aka cire subsidy, kuɗin man fetur ya ƙaru, komai ya ƙaru. To mun ji dan a gyara ƙasar ne, mun yadda a babu musu dan a gyara ƙasar ne. To amma su me suka daina na kashe-kashen su? Me suka daina na sace-sacen su? Me suka daina na rayuwarsu? Wato talaka ne kadai zai iya gyara Najeriya ya jure ya sha wahala, ku kuma ku ci gaba da jin daɗin ku. Shi sa waɗansu 'yan ƙananan malamai suna nan suna ta mitin, 'yan yara da wasu kaɗan daga cikin wasu, wai ana so a nuna musu da waɗansu 'yan siyasa suna nuna musu wai ya kamata a yi tallan gwamnatin nan. Wannan gwamnatin fa a yi tallanta. To mu ce kai a tallanta ba, mu ma za mu iya tallanta, amma da sharaɗi. Muna da sharaɗin da wallahi sai mu fito mu mata campaign mu ce a zaɓe ta. Sharaɗi na farko shine a samar da ingantaccen tsaro a arewa. Karfe 1, 12, ƙarfe 3 a ga kayan hanyar Zamfara, ka je Sakkwato, ka je Kebbi, ka dawo, ba wanda ya tare ka. To wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, talaka wannan da aka jefa a bala'i, wallahi sai ka samu mai gida ya yi kwana 5 bai iya kai abinci da za a ci sau ɗaya a gidansa ba. Wallahi wani ya kwana 10, wani kwana 15, wani ya kaza. Wallahi wani 5,000 kaɗai zai iya ba iyalansa a wata. Ko ba don ko ba sai don waɗannan azzaluman 'yan siyasan macuta da suka ringa sace dukiyar mutane tun 1999 har zuwa yau. Kuma sai ka samu wani bara gurbin malami wai ya fito yana cewa wai sai talakawa sun gyara sannan wai shugabanni za su gyaru. Wai gama haka? Har ma sun kawo wani hadisin da ba hadisi ba, kai fa ma takunu walla alaikum, wai yadda kuke aka kisa muku shugabanni. Ƙarya ne, ƙarya ne. Ko jama'a ya ce ma wai inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wai Allah baya canja mutane sai mutane sun canja. To su shugabannin ba mutane ba ne? To su sun canja? Kuma yanzu a gidanka, bari in baka wani misali. Yanzu ka je gidanka ka ringa shan sigara a fili, kana shan giya a fili, kana barin saura, wallahi sai ɗanka ya sha. Wallahi ɗanka sai ya sha. Amma in baka, ko da kana sha amma baka sha ya gani, dan Allah zai sha? Ashe sai uba ya gyaru sannan ƴaƴansa suke gyaruwa. Me yasa Allah ya ɗora gyaran iyalinka a kanka? Ya ce ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kanku da iyalanku daga wuta. To me yasa manzon Allah ya faɗa cikin ingantaccen hadisi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sai ya ce wal Imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba mai kiwo ne, shi zai gyara talakawa amma sai ya gyaru, kuma Allah zai tambaye shi akan wannan kiwon. Wallahi da shugabanni za su gyaru, talaka sai sun gyaru. Yanzu lokacin da talaka suke so su yi zanga-zanga har suka fito, da ake so su daina ba dole suka daina ba.
Curfew za a sa kawai shida zuwa shida sati ɗaya. Waye zai sa? Shugaba. Da haka alhakin lalacewar Najeriya yana hannun shugabanni. Wata talaka me yayi? An sace dukiyarsa, an jahiltar da kwakwalwarsa, an cuci iyayensa, an jefa shi a bala'i, kuma a ce wai shi zai gyara saboda tsabagen son zuciya. Duk malamin da ya fito ya faɗi wannan, la'ananne ne, zindiki ne, la'ananne ne, zindiki ne shi. Duk malamin da ya fito ya faɗi wannan. Sharaɗin mu a samar da tsaro a arewa. Talakawan nan da aka jefa su a musiba da bala'i suke mutuwa saboda zaluncin shugabanni, to waɗannan talakawan a saman musu da walwala. Shi ba talakan Najeriya ko abin da yake so abinci, abincin ma ba mai tsada ba, masara, gero, dawa, shinkafa, ya kura, gaba ɗaya kayan basir ne. Shi ba abin da yake buƙata kenan. Amma mugaye azzalumai sun hana, sun hana. Su kuma ba abin da ba sa yi su da 'ya'yansu. Naga ana sa hoton 'ya'yan shugabanni, wani ya sa agogo na miliyan 349, wani ya sa na miliyan 350, wani ya sa na miliyan 400 a social media. Agogo ma. Wallahi nan aka ba mu miliyan 300 mu duka nan gurin, wallahi wani sai ya shekara bai ƙara jin Najeriya nan ba. Miliyan 300 ba kana ganin mu da yawa nan ba? Wani a miliyan 5 zai shekara a natse. Da Allah ba haka ba? To don haka dole ne mu sharaɗinmu a ba mu tsaro, a samar da walwala ga talakawa, sannan duk ayyukan da za su gyara arewa, irin airport ta Katsina, irin su wato ruwa da za a jawo na arewa, irin su waɗansu titina da man Bauchi, duk a dawo a ci gaba a fito mana da su. Wallahi sai mu fito muna kamfen lalle a zaɓi APC. Amma in babu wannan, wallahi ba mu yi alƙawari ba. Kuma za mu ga wanda zai zo ya ce zai mana kamfen a garin nan, za mu gan shi. Za mu ga wanda ya ce zai mana kamfen. To wannan halin da muke ciki ne, halin da muke ciki. Malamai dole sai sun ji tsoron Allah, a gaya wa shugabanni gaskiya, a saita talakawa su yi abin da ya kamata. Wa'annan yaran da ke gani suna yin zanga-zanga, suna cewa sai sun yi zanga-zanga, akwai wanda yake kula su ne? Akwai wanda ya damu da rayuwarsu? Yaran nan da an ba su Qur'ani, an ba su karatun boko, za su yi wannan abu? Da an ba su sana'a, za su yi wannan abu? To amma an sace dukiyar. Wannan sace-sacen shi ya lalata ƙasar nan. Kuma 'yan siyasa saboda sun rena mana hankali, sai ga mutum kowa fa ya san ɓarawo ne, amma sai ya ce da wasu ɓarayi. Shi ba ɓarawo ne, an kama shi, kila an kai shi EFCC, kila an zarge shi, kila an yi kaza, amma sai kallo ne ce mai ɓarayi, ɓarawo, saboda ya rena 'ya'yan talaka, ya gano ba su da hankali. Ai kuɗin goro za mu yi musu gaba ɗaya, duk ɓarayi ne, kuma mu tsine musu albarka, mu roƙi Allah ya halakar da su kamar yadda suke son halakar da mu. Allah shirya da mu. Tahiyatul masjid, sallar gaisuwar masallaci. Idan ka shiga masallaci akwai sallah da ake yi, sallah da ake yi dan ana kiranta tahiyatul masjid da ka'abi. Malam ya ce fa idza dakhala al masjida, kai da ka to masallaci kai addu'a, ka zo kai addu'a ka shiga. Sai malam ya ce fa idza dakhala al masjida wajaba alaihi an yusalli rak'atayn qabla an yajlis. Malam ya ce kai da ka shigo masallaci bayan duk kai waɗancan addu'o'in, to kuma ya zama wajibi akan kai sallah raka'a biyu kafin ka zauna. Wa an Abi Qatada ta qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga Abu Qatada al-Ansari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan mutum ya shiga masallaci kar ya zauna har sai ya yi sallah raka'a biyu, ko da a lokacin hani ne, ko lokacin hani ne, in dai ka shigo bayan kayi sallar kana so ka zauna a masallaci sai kayi raka'a biyu, ko da lokacin hani ne. Ana taksisin umumi na wancan hajin da irin wannan hadisin. Misali, bayan na yi sallar asuba na je gida, kafin kuma rana ta fito sai na dawo masallaci zan zauna ne karatun Qur'ani, sai na yi raka'a biyu. Bayan na yi sallar la'asar nafta, sai na dawo zan yi karatun Qur'ani tsakanin wannan la'asar ɗin da magariba, sai na yi raka'a biyu. Ana kiranta mai tahiyatul masjid. Wa inna ma qultu bil wujubi li zahir al-amr alladhi laysa hunaka min al-qara'in ma yasrifuhu an zahiri. Yace kadai na ce wajibi ne yin wannan sallah ta tahiyatul masjid saboda ba wani karina Da ya nuna an kawar daga wannan hadisin daga zahirinsa. Hadisin hani ya ce idza dakala ahadukumul masjida fala yajlis. Manzo Allah ya ce in dai ka shiga masallaci kar ka zauna har sai ka sallaci raka'a biyu. In ka zauna ka sabawa annabi, dole kai. Illa haditha Talha ibn Ubaidillah, sai dai wani hadisi na Talha ibn Ubaidillah. Anna a'rabiyan jaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tha'irar ra'si, wani balaraban kauye, wani balaraban kauye. Muna gane ha? Idan ka ji an ce a arabi ana nufin me? Ba kauye. Amma ana so a ce balarabe sai a ce al-arabi, wannan shine balarabe. Wannan shi'a yana so wai ya raddi, wai nuna cewa wai Laraba a cikin su ne aka fi samun munafikai, wai al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasuli. Wai Laraba su suka fi kowa munafunci da kafirci, kuma su suka fi wato zama waɗanda suka jahilci abin da Allah ya saukar wa manzon Allah. Kaga ana magana dan kauye amma yana so ya zagi Larabawa dan ya zagi sahabbai. To in kaji an ce a arabi ana nufin dan kauye, in kaji an ce al-arabi muna gane shine balarabi. Kaga nan ce akai anna arabiyan, lalle wani mutumin kauye ja'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tha'irar ra'si, kansa ya kaca kaca irin kamar nalamin ɗin nan, ga kura ga ya ci kurkuɗe. Ko da shi nasa ya gyara shi ba, amma shi wancan ya ci kurkuɗe ya yi ƙura. Shi na nalamin na 'yan gayu ne. Ina jin amarya ce ta ce daina yawo da hula. Yawa alamin ka fi kyau, sai mu nemo mata biyu. Kansa a ci kurkuɗe ya yi ƙura. Fakala sai ce ya Rasulallah, alamar daga nesa yake ne, sai ce ya ma'aikin Allah, akhbirni madha fardallahu alayya min as-sala, faɗa min mai manzo Allah ya farlanta min na sallah. Qala as-salawatul khams, salloli guda, sai ce salloli guda biyar, illa an tatawwa shay'a, sai dai in kana so kai ta dawoyi. Muna gane ha? To wannan hadisin sai malam ya ce wa fi ja'ali hadha al-hadisi dalilan ala adami wujubi ma dhukira nadarun indi. Wajen sanya wannan hadisi ya zama shine dalili na cewa tahiyatul masjid ba wajibi bace, to gaskiya akwai duba a wajena. Li'anna ma waqa fi mabadi'i ta'alim, abin da aka yi shi a farkon wato karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yasiku ta'alluqu bihi fi sarfi ma warada ba'da, ba za a yi riko da shi ba wajen wato kawar da wanda ya zo daga baya. Ma'ana wannan hadisin shi ya zo daga baya, da haka da shi ne za a yi aiki. Wa illa lazima kasru wajibati shar'iyya bi asriha ala al-khams al-madhkura, wannan sai ya lazimta akwai waɗansu abubuwa da suke wajibai ne na shari'a sai a ƙyale su saboda daga baya suka zo. Wa innahu kharqun lil ijma', kuma wannan ya saba wa ijma'i. Wa ibtalun li jumhuri shari'a, kuma wannan zai bata mafi yawan shari'a. Fal haqqu, abin da yake gaskiya, annahu yu'khadhu bid dalil al muta'akhkhir idha warada mawridan sahihan. Abin da gaskiya shine za a riko da hadisin da ya zo daga ƙarshe matuƙar ya biyo ta hanya ingantacciya. Wa yu'malu bima yaqtadihi, kuma za a aiki da abin da wannan hadisin yake hukuntawa, min wujubin aw nadbin, ko dai wajibi ko mustahabbi, aw nahwihi ma, ko wani a makamacin haka. Wa fil mas'alati khilafun, a wannan mas'alar akwai saɓani, wani suna ganin tahiyatul masjid mustahabbi ce, wasu kuma suna ganin wajibi ce, amma wajibi ce saboda bayanin da malami. Wa hadha arjahul qawlaini, wannan bayanin da ne shine mafi rinjayen zanci. To haka malamai suke, sai su faɗi mas'ala, sai su bayanin wannan, su bayanin wannan. Kuma lokacin da za ka yi bayanin mas'ala ba ka buƙatar wai sai ka gamsar da mutum. A'a, ka gaya mai gaskiya, in ya karɓi gaskiya shi ya jo, in ma bai karɓa ba shi kenan. Kai baka da yancin ka shiryar da mutum ya aiki da abin da ka faɗa. Shi sa Allah ya ce da manzala sallama laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Yace innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Shi sa akan wannan matsalar ta Isra'ila da Falastinawa, abin da ake a Gaza, da kuma abin da ya faru tsakanin kisan Hassan Nasrallah da kuma Jawabin da Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo yayi na ilimi na fahimta. Duk ɗan inda ɗan shi'a ke sai yayi yaudara a duk duniya, duk inda suke sai sun yaudare ka. Yaudara ci aikinsu. To wannan bayanin da Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo yayi, kawai sai ga wani ɗan shi'a a Katsina. Shi ba wannan ɗan shi'an akwai lokacin da kafin ya zama ɗan shi'a aka tura shi Iran. Da aka tura shi Iran ya dawo sai ya fara bayani. Shi'a daban, musulunci daban. Ko dai kai musulunci, kai riko da Alƙur'ani, ka girmama Annabi, ka girmama sahabbai, ka girmama Aisha, ko kuma ka bar musulunci ka je kai shi'a, ka kushe Ƙur'ani, ka zagi Aisha, ka zagi kaza, ka zagi kaza. Haka ya zo ya bayani. Shi da kansa ya faɗa, ya bayanin irin aƙidunsu bayan ya je Iran ya dawo. Amma annan bayan Allah wai shine zai fito wai ma yana raddi akan addini. Kai da ka faɗi gaskiya, ka ce shi'a ba musulunci ba ce, ka ce kai in za ka yi addinin musulunci kai riko da Ƙur'ani, ka girmama sahabbai, kai kaza. Amma kai ne ki da bakin da zaka zo ka zagi wani? Kuma tun da ya kauce ya bar sunna din ya koma shi anin, ka ƙara jin labarinsa? Ba labarinsa. Ai faja'alnahum ahadith wa mazzaqnahum kullu mumazzaq inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Allah ya jarrabe shi da baƙaƙen kaya, kuma ɗan hasken nasa ya disashe, suka saje da kayan. Kullum yana cikin fagauniya. Amma shi ne zai zo wani ba'a, ya zagi wani, ya ci mutuncin wani. To wannan ba zai hana a faɗi gaskiya ba. Kuma wannan yana daga cikin abin da ya sa barin gaya muku wani abu: duk wani wanda yake da mummunar aƙida, ba wanda ya tsana sai ahli sunna. Ba wanda ya tsana. Ba ga yanzu akwai waɗanda aka jarrabe su da wani zikiri ba, zikirin shaidan. Ba abin da Allah ya jarrabe su da shi sai dai su binciko kaset ɗin Malam Albani, su binciko kaset ɗin Sheikh Jafar, su kafe su, su zage su, su ci mutuncin su, su wulaƙanta su. To mu ina ruwan mu? Ka yi zagi zaka je lahira. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa an rubuta. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Mala'iku suna nan suna rikodin kana zagin Albani, kana zagin Malam Ja'far. Kuma duk mutumin da ya sa zagi a gaba, wallahi babu aya ne, babu hadisi. Da haka duk wanda babu aya ba hadisi, ba abin da zai sai cin mutunci. Annabi Ibrahim da ya gama ƙure mutanensa, sai Allah ya ce fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu qutuluhu aw harriquhu minan nar. Da suka gaba da hujja sai suka ce ku kashe shi ko kona shi da wuta. Fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu qutuluhu aw harriquhu fa anjahu Allahu minan nar. Haka ayat take. Sai Allah ya tseratar da shi daga wuta. Ta suke a kashe shi ko a yi mai, a kashe shi ko kuma a kona shi. Illa an qalu qtuluhu aw harriquhu fa anjahu Allahu minan nar. Sai Allah ya tsiratar da shi daga wuta. To shi duk mutumin da bai da gaskiya hayaniya ce abinsa. To ko ba yadda za a yi, wallahi dole sai sun tsana ahlus sunna, saboda ahlus sunna ne za su karanta littafan su ce kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne. Hatta yan shi'a ba wanda suka tsana sai ahlus sunna, yan ɗariƙu ba wanda suka tsana sai ahlus sunna, yan ƙalaƙato ba wanda suka tsana sai ahlus sunna, duk wani mulhidi ba wanda ya tsana sai ahlus sunna. To amma abin da suka kasa ganewa da ya ƙarshe dai sunna ce za ta yi nasara. Dan Allah ya ce wa inna jundana lakumul galibuna, rundunar mu ce za ta yi rinjaye. Yace kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Yace inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Yace wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Yace wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. To kaga mu'mine ne su ne za su yi nasara. Na haka wannan gwagwarmaya a ci gaba da yi. Mu dai za mu sa littafi mu karantar da mutane, a gaya ma Allah ya ce, Annabi ya ce. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.